إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة, فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin da ya haɗa falaloli da yawa da yawa wanda ba su irguwa. Kaɗan wanda za mu iya lissafowa shine yammaci ne na Juma'a, dama akwai sa'atul ijaba, sannan yammaci kuma a watan Ramadan, a watan Ramadan kuma a yammaci a goman ƙarshe. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya sada mu da wa'innan falalolin. Yammaci na 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Aga Islamic Center da ke nan Dogire, Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, sura ta 30 a cikin Alkur'ani, Suratul Rum. A malam ya karanto mana ayoyi 31 da biyu, ina ga yau za mu shiga aya ta 33, amma kafin nan za mu karkare da bayanin wa'incan ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake magana akan munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikin, ce minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Wannan ayoyi suna janyo hankalinmu ne akan haɗin kai, tattaruwa akan tauhidi, mayar da al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a duk yanda suke, nisantan saɓani tsakaninka da ɗan uwanka, nisantan saɓani tsakaninka da wa'inda kuke tare da su, maƙwabtanka ne, abokanka ne. Duk wannan aya tana kore mana samun saɓani a tsakani. Amma ɗan adam ba zai taɓa zama ba ba tare da saɓa wa juna ba. To shi yasa sai aka sanya mana afuwa, ai aka sanya mana yafiya wa juna. In an maka ba daidai ba ka yi haƙuri, wanda ya maka ba daidai ba ya baka haƙuri, kai kuma ka yi afuwa. To amma ana nufin a wurin addini in aka zo kowa ya yi addininsa. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowa da abin da yake takama da shi, yake riƙe da shi, yake farin ciki. Shi yasa muka ce aka samu hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara kashi 72, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta kasu kashi 73, ce dukkansu kashi 72 'yan wuta ne, sai ɗaya ita ce 'yar aljanna, ce wacce ta kasance akan abin da nake kai ni da sahabbaina. Da sahabbai suka yi tambaya, wannan ita ce amsar da ta fito daga bakin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wannan ayoyi, kamar yadda muka yi bayani, suna nuna mana fuskantar da al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk yadda al'amari ya kai ga tsanani, mutum ya koma zuwa ga Allah, Allah zai bashi mafita. Sannan wajibi ne mutum ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan al'amuransa. Kulawa da sallah, wanda jiya mun yi bayani game da abin da ya shafi matsayi sallah a cikin addinin Musulunci da matsayin sallah a cikin rukunan addinin Musulunci. Sannan muka yi bayani nisantan shirka, wanda muka kawo misalai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ta wa'azi a daina bautan gunki, a daina bautan rana, a daina bautan duwatsu. Suka ce ya bari, ya ƙi bari. Suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama neman sulhu, a yau a bauta ma gumaka, gobe a bauta ma Allah shi. Allah maɗaukin sarki ya ce a'a, lakum dinukum waliyadin. Ashe a wurin addini babu haɗin kai, kowa ya addininsa, kowa ya addininsa. Addini ba guda ɗaya ba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna dina inda Allahi al-islam, addini a wurin Allah kawai shine Musulunci. Sannan wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To wannan ana nuna mana albara'atu min ash-shirki wal mushrikin, Mutum ya barranta da masu shirka da kuma mushrikai gabaki ɗaya. To sai aya ta gaba, malam, wa idza massal nasa durrun. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayani yanda asalin ɗan adam yake. Shi asalin ɗan adam koyaushe shi alkhairi yake so. To kuma dole sai ya haɗu da kishiyan alkhairi inda ya yi imani da rukunan musulunci. Kai imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, ta alkhairi ko ta sharri. To shi ɗan adam kullum alkhairi yake so. Wani kuma wanda zuciyarsa ba ta da kyau, alkhairin ko mai kyau ne ko ba mai kyau ba, shi alkhairi ne a wurin shi. Haka ɗan adam yake, kullum alkhairi yake so. Amma kuma in ya jibinci ibada sai kaga baya son miƙa alkhairin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, amma shi yana so Allah ya masa alkhairi. Ayoyi da yawa sun nuna mana haka a cikin Alkur'ani. Na daga ciki wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza massan nasa durrun, a duk lokacin da wata cuta ta samu mutane. Cuta ana nufin na jarabawa, cuta ko talauci ne, ko tsananin rayuwa, ko ciwo, ko wahala, ko fari, ko rashin natsuwa. Duk wani abin da ka san yana iya tada ma ɗan adam hankali shine addur a nan wurin. Kaga ya zo na kira kenan, ya ƙunshi duk wani abin da zai zanto tarnaki ga ɗan adam, duk abin da zai zanto zai iya jama ɗan adam cikas a rayuwarsa. To in abin ya same su, da rabbahum munibina ilaihi, sai kaga an kira Ubangiji ana masu komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, ayi ta komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗanɗana musu rahamarsa, ya yaye musu wannan damuwar da suke ciki, wannan talaucin ya yaye musu shi, cutar nan Allah ya warkar da ita, rashin ruwan nan Allah ya saukar da ruwan sama, rashin tsoro, a tsoro da ake ciki sai Allah ya kawo rashin tsoro, aka samu aminci da zaman lafiya. To kawai sai kaga iza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai kaga wasu daga cikin al'umma sun kauce kuma suna ma Allah madaukakin sarki shirka, suna masa laifi da wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi musu. Wannan shine fassarar wannan aya. To menene ma'anarta? Ma'anarta muka ce Allah yana fassara mana yadda mutum yake. Allah ya fi kowa sanin mutum. Allah ya halicci mutum. Zuciyarka tana hannun Allah Maɗaukakin sarki ne, shi yake juya ta yadda yake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala da'atika, can kuma sarrif qalbi ala dinika. Allah Maɗaukakin sarki daga cikin misalai yake cewa innal insana khuliqa halu'a. Kaga dan adam da kake gani, Allah ya halicce shi yana son abin alkhairi, mai tsananin son abin alkhairi ne, baya son abin sharri kwata-kwata. To amma kuma in abin alkhairin ya same shi, Allah ya ce ya kawo, sai ya zanto Allah Maɗaukakin sarki zai marowa, zai yi gaba da Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce iza massahu sharru, in abin sharri ya same shi, jazu'a, sai kaga ya ɗeba tsammani. Kasuwancin shi an samu rashin riba, Allah ya kiyaye, an samu asara, kowa sai ya ji gobara ta kama, an ta posting, an ta yi, an ta yi, an kaza ya faru. Amma ran da ya samu riba sai ka ji shiru kum, za ka ji ba za ka ji an faɗa ba. Duk abin da ya same shi zai faɗa. Amma in aka ci riba fa ba a faɗa. Amma in abin sharri ya samu fa sai a yi ta yaɗawa. To haka ɗan adam yake, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Iza massahu sharru jazu'a, amma wa iza massahu alkhairu, in alkhairi ya samu, manu'an, sai ya hana, sai ya hana. Da bashi da shi sai ya roƙi Allah ya bashi. To da Allah maɗaukin sarki ya bashi, sai ya ce ya ba da sadaka, ya ba da zakka, sai ya hana, sai ya ƙi. A zo neman taimako wurin shi, yana da abin da zai taimaka, ya hana, yana tunanin abin zai ƙare. Allah maɗaukin sarki da bai da shi ya bashi, sai ya zanto abin da Allah ya bashi kuma ɓanna yake yi da shi, ya manta, sai saɓan Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi sai ya manta da shi. Shine wa iza massahu alkhairu manu'a.
In aka bashi alkhairi sai ya manta da Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da Allah ya nemi alkhairi sai ya hana. To haka ɗan adam yake, shi kullum yana son abin da yake wurin Allah Maɗaukakin sarki. In muka gangaro gashi nan Allah ya bamu misali ma cikin suratul fajr ko, fa ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci ɗan adam, ya girmama shi, ya karrama shi, ya masa ni'ima, ya ga ba abin da yake nema ya rasa, sai ya dinga takama, ya ce Ubangiji na ya girmama ni. Yana girman kai, yana takama. Ya ce wa amma idza mabtalahu rabbuhu, amma idan ubangijinsa ya jarabce sa, faqadara alaihi rizqahu, ya sanya kunci a cikin arzikin, ko kuma da akwai sai Allah ya ƙwace, ko da akwai sai aka samu wani tasgaro, wata asara ko wani abu, sai ya ce fa yaqulu rabbi ahanani, Ubangiji ya wulakantar da ni, Allah baya so na, ya ba wancan, ya ba wancan, ni ya hana ni, da ina da shi Allah ya ƙwace. To sai ka duba kaga kai kuma me kai ma Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ƙwace. A babin jarabawa ne ko a babin kayi laifi ne Allah Maɗaukakin sarki ya sakanka maka da laifin da kai tun a nan duniya. To haka shi ɗan adam yake, koyaushe shi alkhairi yake so, koyaushe alkhairi. Amma in Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa shi sai ka ji yana ihu, yana ihu, yana ganin kaman babu wanda zai fitar da shi, yana ɗauko abin ma yana jinginawa zuwa ga wani. To haka akwai misalai da yawa cikin Qur'ani. Haka muka koma cikin suratul Zumar, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, wa idza massal insanu durrun, ko da'a massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilaihi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl wa ja'ala lahu andadan liyudilla an sabili. Sai Allah ce qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Allah ce duk lokacin da muka jarabce mutum, muka dan taba shi a cikin laifuffukan da yake yi, wai anan ma Allah madaukakin sarki fa yana kaɗan ne Allah yake taba mu, kaɗan ne daga cikin laifuffukan da muke Allah maɗaukakin sarki yake jaraba mu, sai ya ɗan riƙe rayuwar, a ɗan shiga kunci kaɗan sai Allah ya saki. Dama Allah shi yaqbidu yaqbidu wa yabsutu, in ya ga dama sai ya damƙe arzikinsa, in ya ga dama sai ya shimfiɗa shi, in ya ga dama sai ya kawo tsada, in ya ga dama kuma ya kawo arha. To duk lokacin da ake cikin tsadan sai ka ji ana ihu, ana cikin tsanani, ana cikin wahala, ana cikin, amma da an samu walwala kuma sai a manta da Allah Maɗaukakin sarki, yanzu buƙata ta biya. To haka shi ɗan adam yake. Shi summa iza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl. Sannan idan muka bashi wata ni'ima, muka canza masa wahalar ta zama ni'ima, kuncin ya zama walwala, rashin lafiyar ya zama lafiyan, ko kuma a da mulki ne yake nema bai samu ba sai Allah ya bashi, a'a sarauta ce sai Allah ya bashi, to sai ya manta Allah Maɗaukakin sarki, sai ya manta da halin da yake ciki, sai ya manta cewa wannan duk abin ba dabarar shi ba ne, ba ikon shi ba ne Allah ya masa, duk sai ya manta da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in aka samu wa wanda ya wuce iyaka, wa ja'ala lillahi andadan, sai kaga yana sanya wa Allah Maɗaukakin sarki kishiya, sai ga yana jingina abin, sai ya dinga ai da ba dan suwana ba, da ba dan suwana ba, da manzon Allah ya hana faɗin haka, ba yi daga cikin tauhidi. Allah ake fara sawa tukunna, ba wanda ya isa ya baka mulki, ba wanda ya isa ya azurta ka. Wani wata rana ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba dan wane ba yau da na halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kul, kaka ƙara faɗin haka, ka ce laulallaha, da ba dan Allah ba, thumma fulan, sannan wane. To a yau sai kaga duk abin da mutum ya samu yana gani su wane da wane da wane ne, in ba wane da wane da wane ba za a samu ba. Abubuwan da suke cikin kwakwalen mutane kenan, ce wane in wane bai tsaya mushi ba ba zai samu kaza ba. To kaga duk wannan yana daga cikin babi na shirka wa Allah Maɗaukakin sarki. Duk sai mun kula mun kiyaye irin wannan. To komi ana sa Allah Maɗaukakin sarki a gaba ne. To shi Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san ɗan adam yanda yake da kangarewa, yanda ɗan adam in ya samu abin duniya, abin duniyan yana iya halakar da shi, sai ya manta da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul tamatta bi kufrika qalila. Allah ya ce ka je ka ji daɗi da kafirce min, jin daɗin ɗan kaɗan ne, duk bai wuce shekara 70 ba, kama kai shekara 70 ɗin a ce ban da nama ba, kuɗi ka tara ba, to ba za ka ci nama ba. Wata rana ma a ce har da kifin ma, a ce ba za ka sha siga ba, ba za, shikenan kuma.
To ina amfanin kuɗin da Allah? Karka ci mai, kar ka, to me mutum zai ci da Allah? Ya zai ji daɗin kuɗin? Babu. To duka wannan duka sai ya dinga escaping a memory ɗin mutane. Me yasa ba a irin tunani ɗan kaɗan da ya kamata mutum ya yi ya dawo hayyacinsa, sai ka ga mutum ya tafi. Me yasa aka tara kuɗin dama? Saboda a ci a sa ko? To a sa ɗin akwai ran da zaka sa kuma sai ko ina ba za ka iya matsawa ba, kana zaune sai an tura ka a kujera, sai an ɗauke ka, ba za ka iya tafiya ba. Ko tsufa ko rashin lafiya, duka dole a samu ɗaya. To duk wannan Allah maɗaukin sarki yana yi ne kafin dama ta kubuce maka, kafin dama ta kubuce min, kafin dama ta kubuce miki, kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Allah maɗaukin sarki ya ce wallahi in ana cikin tsanani da rabbahum, sai ka ji suna ta addu'a. A lokacin sai a tira da limamai ko da malamai a ce ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta sawa a addu'a. Amma in abin ya wuce fa shikenan sai a manta, sai kowa ya dawo cikin sharholiyarsa, sai kowa ya dawo laifinsa. Shine idza azaqahum minhu rahma, in Allah ya ɗanɗana mana rahamarsa. Ashe kenan daga cikin rahamar ma da Allah maɗaukin sarki yake ba mu kaɗan ne da muke gani. Arzikin Allah maɗaukin sarki yana da yawa. Ce iza fariqun minhum, sai wannan kuma Allah maɗaukin sarki ya nuna ba duka ake butulcewa ba, akwai na kirki, akwai wanda za su roƙa kuma Allah ya ba su kuma su yi abin kirki, sawa'un dukiya ne ko mulki ne ko wani matsayi ne ko wani faɗa a ji ne ko lafiya ce, duka za su yi amfani da lafiyar inda ya dace. Shi yasa sai ce idza fariqun minhum, sai wasu daga ciki, ba duka ba, ana samun masu imani, ba duka aka zama ɗaya ba. Akwai masu tunanin ubangijinsu, akwai masu tunanin komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi arziki kuma yana tafiyar da arzikinsa kamar yadda Allah yake so. Akwai wanda Allah ya bashi mulki ko ya bashi wani matsayi ko wani mukami kuma yana tafiyar da shi kamar yadda Allah yake so. To shi yasa sai kaga Allah yana ta sa masa albarka a rayuwa, sai kaga Allah Maɗaukakin sarki yana kare shi daga dukkan sharri. Wani sharrin ba bai san an kulla masa ba, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa faɗan. Saboda me? Saboda yana tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana kwatanta adalci. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce bi rabbihim yushrikum, sai su dawo suna tarayya da Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya zanto abokin gaban su kenan. Sai su dinga gani duk wannan abin dabarar su ce da ilimin su da kuma basirar su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan abun. Sun manta lokacin da ake kuka ake addu'a, sun manta lokacin da ake cewa a roƙi Allah Maɗaukakin sarki, duka sai a manta da wannan. To Allah Maɗaukakin sarki yana mana ishara ne kar mu zanto irin wa'innan. Duk wanda ya samu kanshi a cikin irin wa'innan bayin, to lallai bai zanto mai godiyar Allah ba. Wannan shine hali na mushrikai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su a garin Makka. Ayat tana magana a kansu da kowa da kowa har zuwa tashin kiyama, ba su kadai ba. Ayat ta sauka a kansu amma tana magana a kaina da kai da kowa da kowa. Wannan ayar tana magana a kan shi. Na'am, sai aya ta gaba sai mu haɗa mu faɗi fa'idojin liyakfuru.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyakfuru bima atainahum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun yi haka ne don mu jaraba su, mu yi musu jarabawa. Sai ka ga in muka yi musu jarabawa sun kafircewa abin da muka ba su na ni'ima. Allah ya ce fatamatta'u, ku je ku ji daɗin ni'imar, ga ta nan an baku, ba kun roƙa ba to an baku. Amma kuma in ba ku yi dawo kun tuba ga Allah Maɗaukakin sarki ba, kun yi abin da ya dace, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Akwai bambanci tsakanin inda Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da sa da kuma inda aka yi amfani da saufa. In aka ce saufa, harafi ne wanda yake fa'idantar da nan gaba abin zai faru. Da Allah ce kalla saufa ta'lamun, nan gaba kenan Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana jiran mutum. To da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa saufa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Wannan yana nuna Allah Maɗaukakin sarki yana iya jinkirta ma ɗan adam, yana iya ƙyale mutum yayi duk abin da yake so, amma lokacin da Allah ya kama shi shikenan ba zai kuɓuta ba. Kuma yana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum dama ne don ya dawo cikin hayyacinsa ya tuba ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To a nan da Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, dan su kafircewa abin da Allah ya ba su, ana nufin dan Allah Maɗaukakin sarki ya musu jarabawa, ya yi musu jarabawa, ya ga wane ne zai bi dokar Allah Maɗaukakin sarki da abin da Allah ya bashi ɗin, na lafiyar, na ni'imar, na arzikin.
Na mulkin, na faɗa a jin, na duk abin da ɗan adam yake buƙata na ni'ima, sai Allah maɗaukin sarki ya baka, sai ya ga ya za ka yi. Shi yasa ai da yawa al'ummun da suka gabata da annabawa da suka gabata kafin mu, da yawa Allah maɗaukin sarki yana musu irin wannan isharar. In aka halakar da al'ummar wani annabi, wasu suka zo, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mun gadan muku da wannan ƙasar ne, mu ga me za ku aikata. Yanzu lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halakar da Fir'auna da mutanensa, sai suwa suka rage? Sai mutanen Annabi Musa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mun yi haka ne don kuma mu gwada kuma ga me za ku aikata a Misran, me za ku aikata a garin. Za ku yi irin nashi ne na kafirci da ɗagawa da wuce iyaka mu halakar da ku, ko a'a za ku bi Annabi Musa sau da ƙafa, ku bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar masa, ku yi masa ɗa'a. To shi yasa nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi haka, ya ce liyakfuru bima atainahum, dan mu ainihin jaraba su da abin da muka ba su. Sannan wannan yake kai mu zuwa ga cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki in ya baka ni'ima yana maka jarabawa ne. In ma ya baka a cikin tsanani, duka jarabawa Allah Maɗaukakin sarki yake maka. Ya faɗa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, za mu dinga jarabtan ku da alkhairi da kuma sharri fitna, dan ya zanto jarabawa, dan ya zanto fitina a gare ku, mu ga wane ne zai tabbatu akan imani, wane ne zai ci gaba da yin aikin alkhairi. Shi yasa ko a ɗazu a huɗu ba muka ba da misali, kaga Allah maɗaukin sarki sai ya mana jarabawa a daren Lailatul Qadri, ya sanya daren a goman ƙarshe na Ramadana. A goman ƙarshen kuma Allah maɗaukin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme shi a kwanaki na mara 21, 23, 27, 29 har zuwa daren ƙarshe na Ramadana, duka ana iya ganin daren Lailatul Qadri. To kaga wannan jarabawa ne Allah Maɗaukakin sarki yayi. Kaga sai bai sanya shi a farkon Ramadana ba. Farkon Ramadana zaka ga mutane sun fi ba da himma, sun fi ba da hirma. To a nan aka a goman farko sai a tace, a tace, a tace. Wani da yayi sallolin nan na kwana 10 ko kwana 3 ko kwana 5, ana kaiwa 10 sai kaga masallacin ya fara ramewa, ya fara ramewa, ya fara ramewa. To shikenan kaga an tace wasu kenan. Kaɗan za su kai goman tsakiya, nan ma haka sai masu ƙoƙari ne za su ci gaba da fafatawa, ana sallah, ana ruku'u, ana sujada, ana ambaton Allah. To a cikin goman tsakiya shi ma sai a tace wasu. To kaɗan ne za su kai zuwa ga wancan alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufin mu da shi, shine na goman ƙarshe ɗin nan. To kaga wannan Allah Maɗaukakin sarki yana mana jarabawa ne. Liyakfuru bima atainahum, dan su kafircewa abin da, su butulcewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To Allah Maɗaukakin sarki yakan yi haka a cikin ayyukan alkhairi da kuma ayyuka na barna. Shine kamar yadda na ba da misali ina ga shekaran jiya da ake kiran shi istidraji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana inna Allah la yumli lidh-dhalim, duk wanda yake laifi Allah yana daga masa kafa, Allah yana bashi dama saboda ya tuba, saboda ya dawo hanya. Amma kuma idan bai tuban ba har lokaci yayi shikenan, in Allah ya kama shi ba zai iya kubucewa ba. Ne in mutuwa ta zo zai ce a bashi dama ya je ya aikata aikin alkhairi. Hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ya ce ya Ubangiji a maida ni mana, a bani dama ya Allah. Sai ce la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, dan damar da za a bani in aka bar ni tabbas zan aikata aikin alkhairi, dan kwanakin da za a bani a banni zan aikata aikin alkhairi. Sai Allah ce kalla, ko kaɗan ba za a taɓa barinka ba. Wannan kalma ce an riga ta riga ta wuce kawai. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan kalma ce kake faɗa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, a gaba gare shi kuma akwai rayuwar barzakhu, rayuwar kabari, wacce ita ce tsaka-tsaki tsakanin duniya da kuma lahira. To kaga kenan ashe a yanzu ne mutum yake da damar ya gyara dukkan al'amuran kafin irin wannan lokacin ya zo masa. A yanzu ne mutum yake dama ya tuba. In mutum yana da rai, yana numfashi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya gama maka komai. Duk sauran abubuwan ka ba su za su zo daga baya. Ka koma ga Allah Maɗaukakin sarki ka gani. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan cewa summa idza azaqahum minhu rahma, sai Allah Maɗaukakin sarki in ya ɗanɗana ma mutane rahama. Shi ma wannan yana nuna yawan arzikin Allah Maɗaukakin sarki, ashe ba za mu iya cinye shi ba.
Abin da ke wurin Allah Maɗaukakin sarki ba za mu iya ƙarar da shi ba. Shi yasa hadithi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba ku ga abin da na ciyar ba tun da na halicci sammai da ƙasai, wanda ciyar wannan ba ta ƙarar da shi? To idan ko ciyarwa da Allah yake yi da arzikin da Allah yake bayarwa kaɗan ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana misalin shi, shine kamar a ɗauko allura a sanya a teku. In aka ciro ta, in ta rage ruwan tekun, to za mu iya rage alkhairai da arzikin da yake wurin Allah. To in ko haka ne, me yasa zaka kashe wani saboda ka samu arziki? Me yasa zaka cutar da wani saboda ka samu arziki? Me yasa zaka yi ma wani ta'addanci saboda ka samu arziki? Me yasa zaka yi ma wani ƙarya? Me yasa zaka kulla mishi makirci? Duka me yasa mutum zai yi wannan in dai ka tabbatar da cewa abin da yake wurin Allah maɗaukin sarki baya ƙarewa kuma zai iya zuwa wurinka? To kaga wannan ayar tana janyo hankalinmu zuwa ga haka kenan. Ce Allah maɗaukin sarki duk abin da muke gani na jin daɗi kawai ɗanɗanawa Allah ya ba mu mu yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana lallai a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba. Duk yana daga cikin arzikin Allah maɗaukin sarki. Ido bai taɓa ganin shi ba, kunne bai taɓa jin shi ba, zuciya ba ta taɓa tunanin shi ba. Duk wannan daga cikin arzikin Allah ne. Ce inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Baka taɓa tunanin shi ba ma akwai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To don haka in ko haka ne, me yasa ba za a nemi arziki a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba? Me yasa mutum ba zai tsaftace hanyar neman sa ba, tunda arzikin baya karewa kuma zai iso zuwa gare shi? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya mana magana, ya ce a ƙarshe sai ya kawo maganan shirka. Sai dai suna shirka wa ubangijinsu. Ashe shirka tana rusa komai. Kamar yadda shirka take rusa ibadar ka gabaki ɗaya, to shirka tana iya rusa duk abin da ka mallaka a rayuwa. Shirka tana iya rusa shi gabaki ɗaya. Mutum ƙila zai iya mamaki ya ce to ga wasu suna shirka, suna zuwa wurin bokaye, suna kaza suna kaza, to ai abin nasu baya albarka. Kai ne kake ganin akwai albarka a ciki, amma su ba sa cikin natsuwa, ba sa cikin natsuwa. Kuma abin ba za su yi wani aikin da zai iya amfanan su ba, ba zai iya amfanan su ba, saboda Allah maɗaukin sarki ya cire albarkan da yake ciki. Me yasa? Saboda shirka da ake yi wa Allah Maɗaukakin sarki, wanda ga ta nan ya zama ruwan dare, shirka ta zama ruwan dare a cikin wannan zamani. To shi yasa nan Allah Maɗaukakin sarki ya janyo hankalinmu, ya ce idza fariqun minhum, sai gashi da yawa daga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe da ni'imar, ya yaye musu damuwa, sai su koma suna shirka wa Allah Maɗaukakin sarki. Kaga yanzu sai mu ce in musulmi ne sai ya koma yana saban Allah, bayan da yana cikin wahala, yana cikin kakanikayi, yana cikin damuwa, kunci, tsoro, amma Allah maɗaukin sarki sai ya yaye masa, sai ya dawo masa da aminci da walwala da jin daɗi da arhar rayuwa. Da in ana tsadar rayuwa sai Allah ya sauƙaƙe, to sai kaga an koma ana yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka. To wannan ayoyin za mu fahimci abubuwa kamar haka a ƙarƙashin wannan ayoyi guda biyu. Na farko, bayanu jahlil mushrikina wa dalali uqulihim. Allah yana mana bayanin irin jahilcin mushrikai da irin batan da suka yi, ba sa amfani da hankalinsu da Allah ya ba su don su bauta wa Allah, saboda Allah haka ya siffanta su. To ishara kenan, mu ma idan muka yi aiki irin nasu ya zanto ba ma aiki da hankalin da Allah ya ba mu kenan. Abu na biyu, bayanu tahdidillahi ta'ala lil musirrina ala shirki wal kufr. Allah madaukin sarki yana gargaɗi, a tahdid shine gargaɗi ga duk wanda ya ci gaba da yin shirka da kafirci, cewa lallai azabar Allah madaukin sarki za ta iya samun sa. Azabar Allah madaukin sarki za ta iya samun mutum ta hanyar samun kuncin rayuwa. Mutum ɗaya zai iya yin laifin da zai janyo ma mutane da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya ba mu misali, ya ce idan mutane suna laifi ba a musu wa'azi, ba a hana su, ya ce kamar kwatankwacin mutane ne kashi biyu suka hau kwale-kwale, suka hau jirgin ruwa. Jirgin ruwan hawa ɗaya ne, ga wasu a sama, ga wasu a sama a ƙasa. To idan na saman za su sha ruwa, sai su yi ma na ƙasa magana, sai su miƙo musu ruwa, sai su miƙo musu. Su kuma na ƙasan idan za su sha ruwa, dama suna kusa da ruwan ko yawwa. Wasu malamai suka ce a ana nufin in jirgin ruwan a rufe yake, To su na sama su suna waje, su ne za su iya sanya guga ko igiya su ɗibo ruwan sai su ba wanda suke ƙasa da su. To idan suka hana na ƙasa da su fa me zai faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk in kishi da yunwa ta dame su sai su bula kwale-kwalen. Za a rayu? Da na saman da na ƙasan duka ina za a tafi? Duka sai a nutse ga baki ɗaya. To shine kwatankwacin in aka ƙyale mutane suna barna ba a janyo hankalinsu. In aka shashance ana barna, to shi yasa Allah madaukakin sarki wannan dalilin ne yasa aka la'anci banu Isra'ila yi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah madaukakin sarki ya ce an la'anci banu Isra'ila ne akan harshen Annabi Isa da Annabi Dawud. Allah ya la'ance su saboda irin sabo da ta'addancin da suke yi. Menene shi? Ba sa hana mummunan aiki, sai su ma suka tattaru ga baki ɗaya suna wannan aikin. To kaga wannan yake nuna mana ashe kenan in mutum yana barna ana masa ishara. To shi yasa Allah yake mana tahdidi, yake gaya mana wane da wane da wane ga abin da suka yi, ga irin azabar da muka yi musu, da wane da wane da wane ga irin abin kirkin da suka yi, ga abin da muka sakanka musu da shi na ni'ima. So nawa Annabi sallallahu alaihi sallama sai ya ce ga ɗan aljanna, sahabbai su ta bibiya su ga wani irin aiki yake, saboda su ma su zama 'yan aljanna, su ma su irin aikin da yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ce ma Bilal, Bilal, na ji ƙaran takalminka a gidan aljanna, a gabana a gidan aljanna, wai me kake yi ne? Kaga aikin alkhairi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayan Bilal, sai Bilal ya ce ni dai ban san ina wani abu ba, sai dai duk sanda na yi alwala ina yin raka'a biyu, ina yin sallah raka'a biyu. Kaji abin da ya kai shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji karan takalminsa a gidan aljanna. To kaga dukkan wannan kwadaitarwa ce ake mana. A wurin gargaɗi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sai ya ce mana ya kasance mutanen da suka zo kafin ku an yi wani yayi kaza yayi kaza, ga irin abin da ya same shi. To shine Allah madaukakin sarki yake mana tahdidi, kada mu irin abin da wa'innan mushrikan suke yi, suna kan bata, ba sa amfani da hankali da basirar da Allah madaukakin sarki ya ba su. Sannan abu na gaba shine wal jahalu fi farhihim bin ni'ma, da kuma wauta a wurin farin ciki da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya ba su. Akwai wauta a cikin ni'ima. In Allah madaukakin sarki ya ba su ni'ima mai yawa sai su yi wauta, bi ma'ana ni'imar sai ta koma saban Allah madaukakin sarki. Kaga shine Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha. Allah madaukakin sarki ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku gani ba, baka ba su labarin mutanen da muka ba su ni'ima ba, suka canza ni'imar suka butulce mana, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka kai al'ummarsu da jama'arsu gidan ɗaci, gidan wuta, gidan ƙuna, gidan raɗaɗi. To ashe Allah maɗaukin sarki yana janyo hankalin in aka yi mana ni'ima muriri ta wannan ni'imar, in ba haka ba in ta kubuce za mu sha wahala, ba za ta iya dawowa ba, sai dai wani hali na Allah Maɗaukakin sarki. Da haka mutum ya duba duk wata ni'ima, kar ka raina ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, kula da ita ta hanyar yi ma Allah da'a, ta hanyar gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Kar mutum ya raina ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, ko yaya ce, ni'imar lafiya, ni'imar dukiya, ni'imar mulki, duka wayannan ni'imomi ne wanda dukkan su ba za ka gane ni'ima ba ce sai sun gushe tukunna, sannan sai ka gane lalle Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima. Abu na huɗu ko na biyar, Allah Maɗaukakin sarki yana mana magana akan hikimar Allah wurin rarraba arzikinsa. Hikmatullahi wa tadbirihi fil rizq tawsi'atan wa taqdira. Hikimar Allah Maɗaukakin sarki wurin raba arzikinsa, ya yalwata ko kuma ya kuntata, duka na Allah Maɗaukakin sarki ne. Wanda shi ma a baya akwai ayoyin da muka yi bayani game da haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mun saki arzikin gabaki ɗaya da ba za ku bauta mana ba, barna za ku yi ta yi a bayan ƙasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da shi kaɗan. Da kowa ya zama mawadaci, da ɗan adam in ya samu wadata yana wuce iyaka. Kalla innal insana la yatgha, yaushe an ra'ahu staghna, lokacin da ya ji shi cikin wadata, in babu tauhidi babu imani sai girman kai ya zo.
Sai ya dinga ganin shi ya fi kowa. Sai ya dinga ganin ma ai saban Allah ba wani abu ba ne. Su in sun yi ba abin da zai same su ma. To shi yasa ni'imar Allah ana kulawa da ita ne saboda kar ta kubuce. Sannan Allah madaukakin sarki yakan saki arzikin kaɗan kaɗan ne. Shi yasa ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Da a ce Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa arzikinsa ga kowa da kowa, kowa mawadaci ne, labaghaw fil ardi, da an yi banna a bayan ƙasa, da an yi wuce iyaka a bayan ƙasa, da an ta faɗace faɗace da yaƙe yaƙe a bayan ƙasa. Sai dai walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah yana saukar da arzikinsa gwargwadon iyayen da yake so kuma ga wanda ya zaɓa. To amma ba kowa yake fahimtar haka ba sai muminai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a kaɗan ne daga ciki ko da yawa daga ciki suna kaucewa, kenan akwai kaɗan wanda suke komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ce amma ba kowa yake tunanin haka ba, tunanin khassun bil mu'minin, tunanin hakan ga muminai ne kawai, su suke tunanin abu mai kyau. Na'am, sai aya ta gaba malam.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها.
Na'am.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa am anzalna alaihim sultanan. Allah ya ce ko dai mun saukan musu da wata hujja ce, mun saukan musu da wata abin da za su dogara a kan shi ne, fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, suke magana da abin da suke shirka da shi. Ko mu ne muka ba su wata hujja, wani dalili, wata dama da su bauta ma wani Allah ko su kira wani Allah in sun shiga matsala. Sai Allah ya ce wa iza azaqna an-nasa rahmatan farihu biha. Ya ƙara maimaitawa, duk lokacin da muka ɗanɗana ma mutane rahamar mu, farihu biha, sai kaga sun yi farin ciki, sun yi murna, sun ji daɗi. Bai da lafiya yayi addu'a Allah ya bashi lafiya. Bai da dukiya Allah maɗaukin sarki ya bashi dukiya. Bai da aiki yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, amma Allah yana bashi aikin, masha Allah. Duk wanda ya biyo ta ofis ɗin shi sai ya ji jiki. Ya manta shi sanda yake addu'a fa Allah ya bashi, Allah ya bashi, Allah ya bashi, to Allah ya bashi. Amma duk wanda ya biyo ta wurin shi sai ya ji jiki tukunna, sai ya sha wahala. Kaga ya manta da rahamar kenan, ya manta da shi sanda yake ta roƙa. Wa in tusibhum sayyi'atun, Allah madauke sarki ce in wani mummunan abu kuma ya same su, bima qaddamat aydihim, na daga abin da hannunsu ya aikata na banna, izahum yaqnaduna, sai kaga sun ɗeba tsammani daga rahamar Allah madaukakin sarki. Sai kaga sun ce anya za mu iya fita daga cikin halin da muke ciki kuwa? Kamar yadda mutane suke cewa, ko kuskure ne faɗin wannan maganar, Allah ya sa mu daina faɗi. Anya ƙasar nan za ta gyaru? Kuskure ne faɗin wannan, kuskure babba. In muka ce anya ƙasar nan za ta gyaru, wannan kuskure ne faɗin wannan. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Kuma mutane a yi ƙoƙari a daina faɗin haka. Mu kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato. Shi Allah Maɗaukakin sarki in yana so ya gyara ƙasa yana iya umurtan manya-manya su yi taɓarna, sai Allah ya kawar da su gabaki ɗaya. Haka Allah ya faɗa, wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Sai kaga sun zama labari kawai. Duk wani da ake tunani wannan shine cikas, sai kaga ya zama labari. Amma in muna cewa anya za ta gyaru, to sai Allah ya ban mu da anya za ta gyarun tukunna, mi ta tayi tukunna. Allah ya ban mu da dabaran mu kenan, mi ta tayi. Ba ma fatan haka, Allah madaukin sarki ya sa mu gyara. To Allah madaukin sarki duka fa wannan yana mana gargaɗi ne. Kaga irin abin da mushrikai suke yi ne fa, amma in ka ɗauko shi ka auna, ba ma a duniya ba, a ƙasar mu kawai, suka ce lallai sadaqallahu azim, Allah madaukin sarki yayi gaskiya a cikin maganarsa. To Allah madaukin sarki ya ce am anzalna alaihim sultanan, ko mu ne muka saukan maka da hujja, muka baka dama, muka ce ka yi abin da kake so. Fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, wanda suke magana da irin maganganun da suke yi na shirka wa Allah madaukakin sarki. Kaga a zamanin da na kiran gumakansu, ko mun ba da misalin su Lata da Uzza da Manata, da wancan da Allah madaukakin sarki ba da labari a cikin suratu Nuh.
Su Suwa'a, Yagusa, Ya'uka da Nasra da suke kira. To Allah madaukakin sarki ce ko mu ne muka baku wata hujja, wani dalili akan ku yi haka, ko ku kira sunan wani? To Allah sai ya ƙara tuna maka, ya ce lokacin fa da kake cikin tsanani kana cewa Allah ya baka, Allah ya yaye maka. Wa iza azaqna an-nasa rahmatan farihu biha, in muka ɗanɗana musu rahamar sai su yi farin ciki. Kenan wancan abin da kake kira din ba shi ya baka rahamar ba, ni'imar Allah maɗaukin sarki ne kawai ya ga dama. Yanzu ba fetur ya ɗan sauko ba, dabarar wani ne? Duk Allah Maɗaukakin sarki ne. Addu'o'i jama'a suke ta yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki yake ta karɓan addu'o'in. Sai ka ga sai ka rasa ya aka yi sauƙin ma ya zo. Sai ka duk tsananin mai tsanani bai isa ya ƙara ba in Allah Maɗaukakin sarki bai ba da dama ba. Sai ga komai yana ta yin sauƙi, komai yana ta yin sauƙi, sai ka rasa a ina sauƙin yake. To Allah Maɗaukakin sarki ne dama, shine al-musa'ir. Allah Maɗaukakin sarki shi yake ɗaukaka farashi kuma shi yake saukewa. To kaga in Allah ya ɗanɗana mana rahama sai mu ta jin daɗi, ce a abinci ya sako, a kaza ya sako. Ka je gidan mai kaga masha Allah, da lita 10 za ka sha, kaga an sa maka 15, sai kai ta tambaya aka yi, me ya faru? Kaga farihu biha, sai kai farin ciki. Amma fa Allah ya gafarta maka ko Allah ya musu rahama ba dan sun mutu ba. Amma an ka hau kuma abin hawa zaka ga yanzu ba su rage kuɗin ba. Kaga matsalan mu kenan ai. Su ma a kasuwannin ma akwai wanda ba su rarrage abubuwa ba da yawa. Da yawa ba su rage ba. Wasu kuma wai bakin ciki ma suke yi, bakin ciki suke, ba sa son abin ya sauko, sun fi so a ta zama a cikin wahala saboda wai ya fi samun riba. Ya fi samun riba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu ga baki ɗaya. To Allah maɗaukin sarki ce ana farin ciki, kuma haka ne, ana murna, ana farin ciki. Duk sanda kake nema sai ka samu, zaka ji daɗi a zuciyarka. Amma wa in tusibhum sayyi'atun, in kuma Allah maɗaukin sarki ya kama su da wani mummunan abu da suke, shine kuncin rayuwa din, shine ya hana ruwan sama, komi yayi tsada, komi ya tsaya. Amma kuma bima qaddamat aidihim, da abin da hannunsu ya gabatar, shine abin da har yanzu wasu ba su yadda ba, cewa duk abin da yake faruwa akwai hannun kowa da kowa a ciki. Kowa yana da hannu a ciki, kowa yana da hannu, ba wanda zai tsama kanshi a ciki. Shugabannin suna ciki, malaman suna ciki, kowa, sarakunan suna ciki, kowa yana ciki, inda yanan ƙasan ne. Ita muka fi sani, kowa yana ciki, kowa zaka ga akwai laifin shi. To amma bai kamata sai mutum ya ware sai ya ce laifin wane da wane ba ne. Kowa ya yadda cewa ya yi laifi, kowa ya yadda cewa akwai nashi. Yanzu ba jiya mun shigo ba muka ga wani da Ramadanan nan ya saci waya, shi ma shugaba ne ya aiko shi ya sata. Jiya ma ko da muka gama tahajjud fa aka gama an sace ma wani takalmi. Tahajjud fa da daddare, daren da ake sa ran daren Lailatul Qadri, amma shi ya kwashi takalmi, ya kwashi takalmin jama'a. Haba jama'a, na to kaji malam ya ce sai mutum ya dinga sa slippers. To ka ji ba irin wannan, ka wasafta shi abin damuwa ne da bakin ciki. An zo sallah fa da daddare, mutum ya zo ibada, amma ka ɗauke mishi takalmi ka tafi. Me kake sa rai yanzu? Kana rufin Allah maɗaukin sarki ba zai saka mishi ba ne? Zai saka mishi in bai yafe maka ba. To irin rayuwar da muke ciki kenan. To shi yasa sai Allah ya ta kama mutum da abin da yake aikatawa, sai ya manta shi yana laifi. Shi fa wani laifin sai mutum ya manta tukunna sannan Allah yake kama shi da shi. Ba yanzu sai mutum kaga ya haifi 'ya'ya ba, ya ta ba su a kai su makaranta, a sa su makaranta, masha Allah, boko da islamiyya, a ɗauko su a kai su, ai kaza ai kaza, amma yaran su kangare. Ba a haka? Ya manta sun yi fati lokacin auren, kuma Allah ya ce ka ayi. Shine sai ya biyo 'ya'yan sosai kuwa. Ya manta ya tashi ya yi rawa. Allah ya bashi ni'ima na aure ko? Maimakon ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki sai ya zagi Allah, ya fusatar da Allah. Sai Allah ya ƙyale ka, ya ce to za mu rama, bari a baka 'ya'yan, sai a baka wanda za su jarabce ka, za su addabe ka, ka rasa gane ina matsalar take. Kai dai ka yi tarbiyyar, ka yi kaza, ka yi kaza, to akwai wani laifi da kai wa Allah Maɗaukakin sarki wanda yake kama ka da shi. To shi Allah Maɗaukakin sarki haka yake, mutum zai iya yin laifi In Allah bai yafe masa ba, sai Allah maɗaukin sarki ya kama shi da laifin. Kuma Allah yana son ka nema, shi yasa ya kama ka a duniya. In Allah ya ga dama sai ya ƙyale ka, sai a gobe kiyama kaga ba mu fita. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Ranar da mutum zai ta tunani dama dama, kuma tunanin ba zai amfani ba. To gwara ma Allah ya kama ka ai a duniya har ka gane ka tuba kafin ka koma zuwa ga Allah. Wannan jarabawar sai ya zama kafara ne a gare ka. Dama ai jarabawar mutum, iyalansa da 'ya'yansa da dukiyarsa, jarabawan da ake maka ana kankare maka zunubi ne a ciki. To shi yasa Allah madaukin sarki so da yawa a wurare da yawa sai ce bima qaddamat aidihim, saboda abin da hannunsu ya gabatar ne na barna. Sun manta ma sun yi, ya manta ya yi. To amma sai Allah madaukin sarki in yana son sa da rahama sai ya sanya wani jarabawa ya zama kafara ne a gare shi. Wani kuma Allah maɗaukin sarki yana jaraba kan ne, ka bi Allah maɗaukin sarki duk abin da Allah yake so ka yi, amma Allah yana so ya ɗaga darajar ka sai ya maka jarabawa. Ba kowace jarabawa ba ce, akwai wacce take da sababi, akwai kuma wanda haka Allah ya hukunta kuma haka zai faru. Qada ne na Allah Maɗaukakin sarki, haka Allah ya yanke hukunci kuma abin da zai faru kenan. Duk abin da kake na tsoron Allah da komai sai Allah Maɗaukakin sarki ya maka jarabawa, saboda Allah ya ɗaukaka darajarka, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya kan za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce izahum yaqnatun, sai kaga an ɗeba tsammani. Shine abin da na faɗa na ce mu daina cewa sai ga an ɗeba tsammani, anya wannan abin kuwa zai yiwu? Akwai abin da ba zai yiwu a wurin Allah? Babu shi, ba abin da zai yiwu ba. Shi Allah qadir ne ala kulli shay, mai iko ne akan komai. Shi Allah aziz ne, mabuwayi ne akan komai, komai yana iya faruwa. Allah maɗaukin sarki a cikin saƙon sai ya canza abin da baka tsammani. Shi yasa wani lokacin sai mutum ya dinga tunani wani al'amari da ya sa gaba, yana tunanin abin zai masa wahala, zai masa wahala, sai Allah maɗaukin sarki saboda irin addu'o'in da kake yi da irin kusantan Allah da kake yi da nau'uka na ibadu, sallolin da kake tashi ka yi a ɓoye, addu'o'in da kake yi a ɓoye, sai Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙe maka abin. Sai kai ta tunani da fa sai an yi kaza an yi kaza, amma yanzu sai ka ga abin dandanan Allah ya sauƙaƙe maka shi. To Allah maɗaukin sarki yana ma mutum jarabawa ta haka. Ko dai abin kana ganin shi abin da bai kamata ya gagare ka ba sai ya gagare ka, sai ya gagare ka. Wannan jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma abin da kake ganin kafi ƙarfin shi, shi ma sai ya gagare ka. Wannan jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Abin da kake ganin kuma wani lokacin kai ba za ka iya ba, to sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sauƙaƙe maka shi. To shi yasa kar mutum ya dinga ɗeba tsammani daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Ai shi yasa har masu saɓan wanda suke saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, Allah bai bar su ba ko? Ce kul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, sai ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce ya ku bayina wanda suka yi barna, suka aikata barna daban-daban, nau'uka daban-daban, in dai kuna raye kuna numfashi, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, in ka ga mai laifi yi masa addu'a Allah ya shiryar da shi. Mu yanzu sai mu tsaya muna mamaki ko? Ba a mamaki. In ka ga mai sabon Allah Maɗaukakin sarki yi masa addu'a kawai Allah ya shiryar da shi. Yi masa addu'a Allah ya sa ya gane, Allah ya sa ya daina. Kai kuma kai addu'a ka Allah ya jarabce ka da irin shi. Sai ya ce la taqnatu min rahmatillah, ka ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gabaki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah madaukin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne, mai rahama ne. To ashe kada mu dinga tseba tsammani akan al'amura, mu dinga miƙa su zuwa ga Allah madaukin sarki. Kaga shi yasa aka shimfiɗa mana wancan munibina ilaihi, munibina ilaihi, masu komawa zuwa ga Allah madaukin sarki. Komawar kuma mun yi bayani cewa komawa ta hanyar tuba, komawa da al'amuranka na duniya da na lahira, ka mai da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani al'amari naka da ka bar wa Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki ya isan maka. Wa kafa billahi wakila. Allah Maɗaukakin sarki ya ishe ka abin wakilci, abin komawa, abin dogaro. Duk abin da kake tunani Allah Maɗaukakin sarki ya isan maka. Na'am, sai mu karanta aya ɗaya malam, sai mu tsaya insha Allah. Na'am.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki sai yake mana misali, in ba mu fahimta ba sai Allah ce awalam yarau Shin yanzu ba sa gani ne anna Allah yabsutu rizqa, Allah yana shimfiɗa arzikinsa liman yasha'u, ga wanda yake so, wa yaqdir, kuma Allah yana kuntata shi ga wanda yake so. Wannan a bashi da yawa, wannan a bashi kaɗan. Wannan adalci na Allah Maɗaukakin sarki ne. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Game da haka ayoyi ne, ishara ne Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana zuwa ga bautansa, amma ga mutane waɗanda suke masu imani. Kaga nan Allah ya ce to awalam yarau, ba sa gani kenan. Sai mu duba rayuwar da muke ciki mu gani, za mu ga wannan yana da shi da yawa, wannan Allah ya bashi da yawa, wannan kuma nashi kaɗan, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Kowa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Kowa da kuma irin baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, kowa da irin ƙwarewar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Haka in ka je kasuwar ma kanta, in ka je za ga wannan shi masara ya ƙware a kai, wannan kasuwancin shinkafa yake yi, wannan kuma duka yake yi, wannan kowa. To shine Allah ya ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa, baga Allah yana shimfita arzikinsa ba daban-daban, nau'i daban-daban, kala daban-daban, liman ya sha'u, ga wanda yake so, wa yaqdiru, kuma wani Allah maɗaukin sarki sai ya kuntata arzikin, babu, ba shi da shi. To wannan duka ishara ne Allah maɗaukin sarki yake maka. Dukkan su mutane ne, kuma duka kowa Allah yana son shi, kuma kaga kowa yana bautan Allah maɗaukin sarki. Shine hadisin da muka kawo kwanaki na zahaba ahlud duthuri bil ujur. Suka zo suka talakawa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce masu kuɗi sun tafi da lada, suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi. Da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce? Ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falalar Allah ne Allah maɗaukin sarki yake baiwa wanda yake so. To a haka din fa jaraba aka yi maka, sai a gani falala ce aka bashi, zai gode ma Allah. Kai kuma da aka hana ka, zaka haƙura ka tsaya a haka, ko zaka ƙetare ka ce kai ma sai ka samo irin nashi, kai ma sai ka yi kuɗi, kai ma sai ka yi arziki, kai ma wancan ya sai mota, kai ma sai ka sai irin tashi, kai ma wancan ya yi kaza, sai ka yi irin nashi. Duka wannan jarabawa ne Allah ya ga zaka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, ko zaka ƙetare dokar Allah maɗaukin sarki. To za mu tsaya nan insha Allah saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ƙara ɗorawa daga kan wannan aya mai albarka, aya ta 37. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Allah muke roƙonka wannan lokaci mai tsada da kai alkawari wa bayinka in suka roƙe ka za ka amsa musu. Ya Allah, mun roƙe ka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka karɓi ibadunmu. Ya Allah maɗaukin sarki, ka sanya mu da masu dacewa da daren Lailatul Qadri da kuma rayar da wa'innan darare wanda suka fi kowane darare a duniya albarka. Ya Allah, muna roƙonka ibadu daban-daban da kai aka yi ka karɓa mana, salloli ne, sadakoki da aka yi duka gabaki ɗaya, Allah maɗaukin sarki ka karɓa mana. Allah, wanda suke da bukatu na musamman daban-daban daban-daban, wanda suka yi magana da wanda ba su yi ba, Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah, wanda suka kauce a cikin mu, Allah ka dawo da su kan hanya. Wanda suke cikin damuwa da laluriri da kunci, ya Allah ka fitar da su, ya Allah ka yaye musu, ya Allah ka fitar da su, ka yaye musu, ya Allah ka yalwata musu. Wanda suke cikin yalwa da jin daɗi kuma, Allah maɗaukin sarki ya kare su da shi. Marasa lafiya daban-daban wanda suke gida, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke asibiti, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma, Allah maɗaukin sarki ya kare su da lafiya, kuma ya sa lafiyan ta yi amfani a cikin addinin musulunci. Ƙasanmu, Allah maɗaukin sarki ya mata albarka. Allah ya saukan mana da alkhairai masu yawa da arziki mai albarka. Ya Allah, fitintunu da suke faruwa wurare daban-daban, Allah ka tsai da su, Allah ka yi mana maganin su. Masu ta da irin wa'innan fitintunun, ya Allah, in masu shiriwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah kai ka halicce su, ba su gagare ka ba. Ya Allah, ka fi su ƙarfi, ka san yadda za ka yi da su, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, shugabannin da Allah ya ɗora mana bisa hikimarsa da iliminsa da basirarsa, Allah ya musu jagora, ya ba su yin abin da yake daidai. Allah maɗaukin sarki, inda suka yi kuskure, ya Allah ka ba su ikon gyarawa. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya inda suka yi daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.